Kallon barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na Mu Tattauna, wanda za mu kasance tare da babban jami'in hulɗarmu na jama'a, wato ASP Kiyawa. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji aikin wannan ofis ɗin naka.
To, jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kika gabatar da ni, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda nan jihar Kano. Tabbas, daga yadda ma na faɗi sunan ofis ɗin, jami'in hulɗa da jama'a, to aiki na kenan hulɗa da jama'a. Ni ne mai isar da saƙon hukumar 'yan sanda ga gaba ɗaya ilahirin al'ummar jihar Kano. Haka zalika kuma duk wani abu da ya haɗa da al'umma, kusan zan ce ni ne a tsakiya don ganin cewa an ci gaba da gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma baki ɗaya. Idan wasu abubuwa da muka gani ya kamata a ce mun wayar da kan al'umma kan abin da ya shafi tsaro, mukan yi amfani da kafafen sadarwa, gidajen rediyo, gidajen talabijin da irin waɗannan dama da kuka bamu a wannan rana domin ganin cewa mun ja hankalin al'umma kuma mun wato wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi tsaro. Aikin mu kenan. Sannan akwai waɗansu nasarori da muka samu na hukumar 'yan sanda, mukan fito da ita, sannan kuma mu sanar da al'umma, sannan kuma mu ƙara ba su shawarwari. Sannan kuma idan an samu wanda ya ba daidai ba a jami'anmu, kin san aka ce wai ɗan adam tara yake ko, in aka samu a cikin mu waɗanda suka yi ba daidai ba, to haka zalika ta wannan ofishin ake shigar da ƙorafi akan jami'an 'yan sanda. Sannan kuma idan mutum yana da wani abu da ya haɗa da 'yan sanda, kai tsaye zai iya tahowa nan dare da ya zo hedikwatar 'yan sanda Bompai, ofis ɗin PPRO, nan ofishinmu kenan, domin ganin cewa wato ya shigar da kokensa ko wasu tambayoyi da yake so ya yi ko wani bibiya na wani abu da ya danganta da 'yan sanda. A taƙaice aikinmu kenan, wato a matsayin ko a ce kakakin na 'yan sanda ko kuma a ce jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda ta nan jihar Kano.
Masha Allah. An sha fama da faɗan daba a kwanakin baya, ko ta yaya kuka shawo kan al'amarin, ko ya abin yake a yanzu?
Tabbas, ɗaya daga cikin abubuwan da suke addabar jihar Kano shine wannan harka ta daba, wanda kuma ake yin ta ne dalilin shaye-shaye. A jihar Kano muna da ƙananan hukumomi guda 44. A cikin waɗannan ƙananan hukumomi da muke da su guda 44, inda muke da wannan matsaloli na harka ta daba shine inda aka fi cunkoso na al'umma da yawa na al'umma, wato ƙwaryar birni kenan gaba ɗaya, ƙananan hukumomi guda takwas. Ba duka faɗin jihar Kano ne ake harka ta daba ba. Abin ya fi ƙamari ne, ko in ce a tsakar ƙwaryar birni yake, wanda ƙananan hukumomin sun haɗa da ƙaramar hukumar birni Kano Municipal, ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar Dala, ƙaramar hukumar Fagge, ƙaramar hukumar Tarauni, ƙaramar hukumar Nasarawa, ƙaramar hukumar Ungogo da kuma ƙaramar hukumar Kumbotso, guda takwas kenan. A nan ne aka fi wannan burbushi na harkar daba. Sauran ƙananan hukumomi da muke da su guda 36, in an cire wannan guda takwas ɗin, babu irin wannan harkoki na daba. To wani hanyoyi muka bi? Tabbas duk inda aka ce ana so a magance abin da ya shafi wato laifuka na harkar daba, za ki ga cewa dole sai an haɗa da al'umma. Dama an ce da ɗan gari kan ci gari ko kuma dama an ce mai ɗaki shi yasa inda yake masa yoyo. To mun yi amfani da al'umma, tsarin nan na community policing, wato aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin jami'an 'yan sanda da kuma al'umma, community policing kenan, wanda mun gane cewa dole mu yi aiki da al'umma. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar jihar Kano suka yi wa lakabi da dogon aiki, ya ba da umarni gaba ɗaya ga baturan 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha da sauran manyan dakarun jami'an 'yan sanda kamar area commanders da sauransu da mataimakansa da mukaddamansa akan cewa kowa ya je community policing, wato ya tabbatar da ya aiki tare da al'umma kuma ya aiki na gaskiya. Shi da kansa ya ce fa ba zai taɓa zama a ofis ana faɗan daba ba. In aka ji an kira mu an ce akwai faɗan daba, to wani sa'in ma kafin shi DPO ma ya fita a guje ya je da mutanensa, kwamishina ma ya ɗaya birin da an tafi. Kai ko kaga za a kira a ce kwamishina zai je kai tsaye, to ai kai ba sai an gaya maka cewa dole ka tsaya kan aikinka ba.
Ya za ka kwatanta aikata laifin da da yanzu?
Yana raguwa. Ke da kanki da kika shigo Bompai kin ga a ce alamun ya ragu.
Wane irin nasarori wannan hukumar taku ta 'yan sanda ta samu a jihar Kano ta fannin samar da doka da oda?
Mun samu nasarori. Ɗaya daga ciki shine al'umma sun yarda da abin da muke kuma suna ba mu bayanai. Sannan kuma mun kama yawancin masu laifin nan. Zai wahala mutum ya aikata wani laifi ba bai zo hannu ba. Insha Allahu sai kiga mutum yana yi da addu'ar al'umma, sai mun kai ga nasara. Nasarorin suna da yawa wanda lokaci ba zai bani dama na fara ƙirga su nan ba da daɗewa ba.
Wani irin ƙalubale ne yake kawo muku koma baya a ayyukanku?
To, tabbas dai inda aka ce akwai nasarori, dole ba za a rasa ƙalubale ba. To ƙalubalenmu dai shine tabbas al'umma Sai mun ƙara jan hankalinsu akan abin da ya shafi tsaro. Da yawan mutane ɗauka suke cewa abin fa da ya shafi tsaro abu ne namu ne 'yan sanda mu kaɗai, ba ruwansu. To ya kamata fa mu sanar da al'umma cewa su gane wannan ƙalubale ne babba. Abin da ya shafi tsaro ba namu ne mu kaɗai na 'yan sanda ba, na al'umma gaba ɗaya. Kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa ya taimaki tsaro a yankinsa. Na farko, idan kana matsayin jami'in tsaro, kai ne kan gaba, sannan al'umma suna da rawar da za su taka, gwamnati. Idan waɗannan ɓangare guda uku na al'umma ba a samu haɗin kai ba tsakanin jami'an tsaro, tsakanin gwamnati da kuma al'umma ba, gaskiya ba za a samu nasara akan abin da ya shafi tsaro ba. A jihar Kano muna samun nasarori akan abin da ya shafi tsaro. Gaskiya mun samu haɗin kai daga wannan ɓangarorin gaba ɗaya. Ɓangaren gwamnati muna samun haɗin kan da ya kamata, ɓangaren al'umma suna ba mu bayanai da addu'o'in da ya kamata, kuma suna fitowa mu aikin nan tare da su. To wannan shine dai za mu ci gaba da jan hankalin al'umma sai an ƙara samun wannan haɗin kan ya ƙaru. Don gaskiya ba mu cimma abin da muke so ba.
Masu kallo suna cewa ASP Kiyawa yana ƙoƙarin kamo 'yan kidnapping.
Aikin aini
Ba da gudunmawa sosai a wannan sabgar.
Wannan aiki ba ni nake da kaina ba, ni fa aiki na ɗan saƙo ne. In an samu nasarorin, ni aiki na zo na sanar da al'umma. Wasu ma ɗauka suke da kaina nake fita nake kakkamowa masu laifin nan. Ni ina ofis. Sai dai mun tashi mu je wuraren da za a wayar da kan al'umma. Sannan in kuna da saƙon da kuka bani ko kuma na ana tambayoyi akan 'yan sanda, nakan isar muku da saƙo gurin kwamishina da dakarun 'yan sanda. Sannan duk abin da ya shiga duhu ina faɗa. Aiki na shine isar da saƙon 'yan sanda. Abin da ya shafi garkuwa da mutane, tabbas kowa ya san abin da yake faruwa a jihohin da suke kusa da mu. Akwai jihar Katsina, akwai jihar Kaduna, akwai jihar Bauchi. Ba sai mun faɗi irin wannan matsaloli na tsaro ba da jihar Jigawa. Iyakoki akan waɗannan iyakoki na jihar Kano gaba ɗaya da ya iyakoki da wannan jihohi guda huɗu, muna da ƙananan hukumomi guda 17. Waɗannan ƙananan hukumomi guda 17 akwai ayyukan da muke, wasu muna faɗa, wasu ba ma faɗa, na ganin cewa an magance duk wani yunƙurin shigowar masu garkuwa da mutane da 'yan bindiga. Yanzu haka da nake miki labari, sati 2 da ya wuce akwai waɗanda muka kama sun yi mana kutse daga jihar Katsina suka shigo jihar Kano. Allah ya ba mu nasara muka kama su, har bindigogi muka kama su AK-47 da kuɗaɗe da suka zo suka yi fashin sa wajen miliyan 15, mun samu wurin miliyan 10 a ciki. Yanzu a yau ɗin nan Allah ya ba mu wani babban nasarar, wasu sun ƙara yi mana kutse daga jihar Kaduna suka shigo Kano suka ɗauki 'yar Kano, muka je har dajin Kaduna muka fafata da su. Allah ya taimake mu muka kamo mutum biyu, sannan muka kuɓutar da yarinyar da aka ɗauka daga ƙaramar hukumar Rogo. A cikin ikon Allah kuma a can garin muka ƙara kuɓutar da wani dattijo da suka yi garkuwa da shi ɗan jihar Kaduna ɗan muka to da shi. To alhamdulillah, gaskiya muna samun nasarori.
Ranka ya daɗe, daga shekaran jiya zuwa yanzu dai an samu wani sarki da 'yan kidnapping suka kama suka tsare, kuma har ta kai yanzu sun ma ɗauransa sun kashe shi. Ya kuke jin abin?
Ba abu ne mai daɗi ba. Irin wannan da muka yi zaki gansu. Irin wannan dattijo ne, babban mutum shi ma. Ai a wannan fitar da muka yi a dajin can na Kaduna na ƙaramar hukumar Makarfi, a can muka je muka shi ma muka ceto shi. Allah ne yake ba mu sa'a. So kamar yadda na gaya miki, waɗannan laifuka gaskiya in ke ga an magance su. Mu a nan gaskiya da sauƙi. A jihar Kano gaskiya alhamdulillah. Na farko ba al'ummar garin nan suna addu'a kuma suna ba mu haɗin kai. Sannan kuma kamar yadda na faɗa fa, sai an samu haɗin kai ɓangaren al'umma, ɓangaren jami'an tsaro, ɓangaren gwamnati. Idan ba a samu haɗin kan da ya kamata ba da ba da gudunmawar da ya kamata ba ta ko ina ba, to gaskiya dai abin ba za a kai ga nasarar da ake buƙata ba. Amma mu dai a jihar Kano gaskiya sai dai mu gode Allah subhanahu wataala. To alhamdulillah, a shawara da zan ba al'ummar jihar Kano shine duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, kuma akwai alamun zargi ko wani abu da ake neman taimako na gaggawa, ya kamata a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa, police station kenan, ko duk wani ofis ɗin 'yan sanda da aka, ko kai tsaye a kira mu ta lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, akwai 08123821575, sai 09029292926.
A ƙarshe, wane fatan alkhairi za ka yi ga kwamishinan 'yan sanda jihar Kano da ma IG na ƙasa, al'ummar jihar Kano baki ɗaya?
To masha Allahu, duk wanda ya kalli shi kansa mai girma babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM, da kuma shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha ta jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, wanda tuni al'umma ma sun bashi suna tsabagen aikin da ake a jihar Kano, dogon aiki. Tabbas suna aiki yadda ya kamata na ganin cewa an magance matsalolin tsaro a ƙasa da jihar Kano baki ɗaya. Kuma alhamdulillah sai dai mu musu fatan alkhairi. Wannan niyya da ƙuduri da suke da shi, muna roƙon da fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa na gudanar da aikinsu da gaskiya Da riƙon amana da kuma taimakon al'umma. Su ma al'ummar jihar Kano ban bar ku a baya ba. Tabbas kuna ba mu gudunmawar da ya kamata. Muna godiya, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi.